Kira gwamnati da ta taimaka ta tallafa ma 'yan kasuwa waɗanda ba su da jari. Suna nan da yawa, ga su nan, wasu suna kallon suna da shagunan amma kuɗin biyan ne ya gagare su. Wasu kuma za ka ga ga shagon amma wasu suna tunanin sun iya sa 10% ɗin, amma su shigo su zauna suna tunanin cinikin da zai zo su samu su iya ƙara biyan, su ƙara biyan wani 10% ɗin. Shi yasa za ka ga da yawa mutane wasu suna waje. Gaskiya kasuwa sai dai mu ce alhamdulillah, saboda kasancewa akwai ƙalubale a ciki wanda sabon wuri ne, an riga mutane an musu, an tashe su a wurin kasancewan baya, yanzu kuma ana buƙatar mutane su dawo. To kaga duk abin da yake nan zai kasance akwai ƙalubale a ciki kafin mutum ya samu ya shigo ya kama hada-hada kai tsaye da ke ciki. Yanzu mutane sukan shigo jifa-jifa, saboda akwai waɗanda yau in sun zo wucewa sun ganka, eh, a wane, eh, ga kwastoma na nan, ga su nan sun zo, za ka gansu sun shigo su zo su siya kaya a wurinka. Muna fata cewa in Allah ya yarda kasuwa za ta ɗaga, dan ba za a ce za ta ɗaga yanzu yanzu ba, amma akwai fata na gari wanda muke fata gwamnati ita ma ta yi, ta shigo ciki, mu ma 'yan kasuwa mu ma mu yi namu, mu yi iya namu bakin ƙoƙarin, mu ma mu ga jama'a sun shigo, tunda gashi nan muna kai ana yi. Wasu sun rasa jari, wasu ba masu sanadiyan haka sun rasuwa, Allah ya musu rasuwa duk a haka. Amma muna kira gwamnati da ta taimaka ta tallafa ma 'yan kasuwa waɗanda ba su da jari. Suna nan da yawa, ga su nan, wasu suna kallon suna da shagunan amma kuɗin biyan ne ya gagare su. Wasu kuma za ka ga ga shagon amma wasu suna tunanin sun iya sa 10% ɗin, amma su shigo su zauna suna tunanin cinikin da zai zo su samu su iya ƙara biyan, su ƙara biyan wani 10% ɗin. Shi yasa za ka ga da yawa mutane wasu suna waje suna zaune. Amma muna kira gwamnati da ta taimaka, tema Allah, ta duba ta sa tallafi a ciki, ta taimaka ma 'yan kasuwa.